Ya ku bayin Allah masu girma, musamman matasa maza da mata, ya ku wa'inda suke jin cewa suna da ƙarfi a jikinsu, ya ku wa'inda suke ganin cewa suna da kyawun halitta, ya ku wa'inda suke ganin cewa suna da dama a hannunsu, suna ganin cewa suna da lokaci mai tsawo a nan gaba, ƙurciya da samartaka tana fisgarsu, ku sani cewa ƙarfi da Allah ta'ala yakan ba wa ɗan adam ya ji shi garau, lafiya da Allah yakan ba wa ɗan adam ya ji shi ba matsala, ariyatun mustaradda, aro ne wanda zaka maido, aro ne aka baka. Wannan ƙarfin da kake ji a jikinka da lafiyar da kake ji aro ce, kuma zaka maida. Akwai lokacin da za a zo a karɓa. Sannan kuma koma baya a cikin halitta wani abu ne wanda zai riski kowa ma damar an tsawaita wa mutum ajalinsa. Da haka ya ku bayan Allah, ya ku matasa maza da mata, kar mu zama masu ruɗuwa da wannan samartakar da wannan ƙarfin da muke ji a jikinmu. Idan baka yi ƙiyamun laili a yanzu ba da kake matashi, idan baka nemi ilimin addini ba a yanzu da kake matashi,